Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen wannan cikin gida mai albarka, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na hirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan mako. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙoƙari, ya hidima. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka muku alƙawari, yau ma muna tare da babban baƙonmu kuma jajirtacce, kuma dai ba zan dai cika ku da maganganu ba tunda dai muna nan tare da shi, kar na cika maganganu kuma lokutan namu su zama sun ja da yawa. Muna tare da Malam Ibrahim Nasidi, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barka da zuwa wannan gida mai albarka, ya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masoyin manzon Allah, da farko dai kafin mu shiga cikin shirinmu, a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su so su ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwa haka, inda aka haife ka kuma da cikakken suna dai, da kuma inda yanzu ake rayuwa, insha Allahu masoyin manzon Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda sanarwa ta gabata daga mai gabatarwa Malam Ismail, a sunana Ibrahim Nasidi, a ciyaman na Jama'atu Media Nigeria. An haife ni a nan garin Kano na Najeriya, kuma a taƙaice dai na yi makaranta a nan jihar Kano, makaranta ta addini ta Alƙur'ani. Na yi makarantar Malam Mahmud Bagobiri, sannan na yi makaranta ta Malam Mahmud Barnoma wanda aka fi sani da Malam Sira, wanda a nan ne na haddace Alƙur'ani, na yi satu da kuma ragowar wasu fannoni na ilimai na addini, da kuma ragowar malamai dai da yawa da na yi karatu a hannunsu wanda lokaci ba zai mamu dama mu ambace su ba. Sai ta fuskar boko kuma na yi nursery a 'Yan Dutse Nursery School, sannan na yi primary Kano Capital School, na yi secondary a Model Comprehensive College, sannan na yi university nan BUK, na karanta fannin noma da kiwo na agriculture, na yi degree a kai, sannan na yi animal science a specialization. Wannan a taƙaice kenan. Kuma a har yanzu dai muna nan a jihar Kano muna ta gwagwarmaya, muna zaune a nan unguwar Yalwa Goron Dutse, ƙaramar hukumar Dala.
To masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukuici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu yanzu za mu shiga cikin shirinmu gadan-gadan.
Amin amin Malam Sama'ila, amin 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 amin.
Masoyin annabi, kamar yadda dai a muke a cire maudu'i kowane lokaci, to masoyin annabi, maudu'in namu da muke so wannan karan mu yi magana a kansa shine, masoyin annabi, shin muna so a mana bayani akan menene shi'iri, sannan kuma wane ne sha'iri, sannan kuma wani irin ƙalubale sha'iri yake fuskanta, sannan kuma wani irin nasarori shi sha'iri yake samu, kuma na annabi ya ake so shi sha'iri kansa ya zamana. Insha Allahu masoyan annabi, waɗannan su ne dai maudu'in namu da muke so a mana sharhi a kansu a cikin wannan gida mai albarka. Masoyan annabi, bismillah.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Gashi ka ɗebo maganganu masu faɗi masu girma. To insha Allah za a yi ƙoƙari a ba da amsoshin kowanne a taƙaice insha Allah. Sai mu bi su kamar yadda ka zubo tambayar. Ita kalma ta shi'ir, a shi'iru kalma ce asalinta ta Larabci, wadda a shi'iru a ta'arifi na Larabci suna cewa huwa kalamun mawzunun muqaffa, ma'ana wani zance ne, aunannen zance abin yi wa ƙafiya. To shine abun da a ta'arifinsa yake da Larabci. Amma a harshenmu na Hausan an ce shi'iri, to kai tsaye abun da ake nufi shine mai yabon Annabi. An ce wannan shi'iri yake yi, yabon Annabi ne. Amma su kuma a Larabci an ce a shi'iru kawai waƙa kowace iri, ko ma wane irin abu za ka yaba, in dai waƙa za ka yi Ma'auninta in an auna ta a wazani na waƙa da ƙafiya da komai da saja'i da waye duka ya fiffita, za ka ji an ce maka wannan to kawai waƙa ce. Yabon annabi aka yi, sawa'un ko wani abu aka waƙe, kawai su suna kiranta jumlatai shi'iru. Sai dai kawai in yabo ne za su ce masa madahu. To mu kuma nan a kalmar Hausa idan an faɗi a shi'iri kawai ana nufin yaƙoƙin annabi ko yabon annabi. Wannan shine abin da shi'irin yake nufi kenan a Larabci da kuma Hausa. Sai kuma mu tafi kamar yadda ka faɗa sha'iri. Asha'iru ismu fa'il ne na shi'iru, da ma'ana wanda yake aikin waƙa shi ake cewa sha'ir, ma'ana wanda yake aikin waƙa da Larabci sai a ce masa sha'ir, mawaƙin kenan. To da Hausa kamar yadda na faɗa, an ce sha'iri kai tsaye kawai an san mai yabon annabi ne. Da bambanci da mawaƙi kawai a ce wannan ai mawaƙi ne, to zai ta iya yiwuwa waƙoƙi ne na duniya yake, amma duk Bahaushe in dai ya ji an ce wannan sha'iri ne ya san kawai ana nufin mai yabon annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da kalmar take nufi a Hausa kenan, a yaren Hausa, sha'iri mai yabon annabi. Amma da Larabci in ka ce haza sha'irin, wannan sha'iri ne, to mawaƙi ne kawai, kuma kowace waƙa ma zai iya ɗaukan wannan kalmar. Sannan abu na gaba, ana son sanda sha'iri yake waƙarsa ya zamto cikin nutsuwa ta zuciya da nutsuwa ta zahiri, ya zama kawai zuciyarsa a lokacin kawai yana ƙaddara kansa gashi a cikin halara ta annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi, yana biye da shi. So shi yasa kamar yadda malamai suka faɗa mana cewa kana Malikun radiyallahu anhu la yakhruju ila majlisi illa nazafan wa addaran ijlalan li ahadisin nabi sallallahu alaihi wasallama. Imamu Malik radiyallahu anhu baya fitowa gurin majalisinsa face ya tsaftace jikinsa, ya yi wanka, ya saka turare don girmamawa ga maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka ake so sha'iri ya zama duk sanda zai fita ko sanda zai yi bege, ya zama cikin nutsuwa ta zahiri, ya yi kwalliya, ya saka kaya, ya saka turare, ya sa nutsuwa a zuciyarsa, ya kalli zatin annabi kawai, kada ya kalli mutanen da suke gabansa, kawai ya dinka takaddirin cewa ga shi ga annabi yake masa wannan begen. Wannan sai kaga ya taimaka masa wajen samun nutsuwa a sanda yake yin wannan yabon. Al'amari na waƙa ko ma wace iri ce, ko da ba yabon annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne, yin ta mutum ya iya yin waƙar wannan baiwa ce kawai da yarjewa da huwacewa ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin akwai hikima a cikin waƙa kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam yake faɗa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Yana bayar da hikima ga wanda ya so, wanda duk aka bashi hikima an bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba mai iya tunani yayi duba yayi nazari sai ma'abota hankali, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wanda yake yabon annabi sallallahu alaihi wasallama yana da bambanci da koma wani irin mawaƙi ne in dai ba mawaƙin annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka akwai abubuwa da ake so lalle shi mai yabon annabi sallallahu alaihi wasallama sha'iri ya lazimta. Na'am, da fatan ‘yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallama suna biye da mu a cikin wannan shirin mai albarka. To tambayoyin dai kamar yadda suke a jere haka muke bin su insha Allah ɗaya bayan ɗaya domin tattaunawa a kai. Gashi ka ɗauko magana mai faɗi, tunda muna magana ne akan sha'iri mai yabon annabi sallallahu alaihi wasallama, to girman abin da suke yaba gwargwadon abin da ƙadarin da ake kallon su da shi kenan. Kuma kafin a zo maganar nasarori da ƙalubale, ina ga abin da ya kamata mu fara dubawa shine yaya ake so sha'iri ya zama. Shine ina ga abin da za mu dudduba insha Allah.
To masoyan annabi, muna godiya gaskiya, muna sauraro. Allah ya saka da alkhairi. To masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fatan kamar yadda mu muke sauraro kuma kuna sauraro. Allah mu da annabi.
To masha Allahu, Allah ya ƙara mana kusanci da annabi. Da wayannan abubuwa kuma su ne kamar haka. Na farko, babu yanda za a yi mutum ya yabi abin da bai san shi ba, bai san yaya ike ba. To da farko, abu na farko da ake buƙata a wajen sha'iri shine ilimi. Ya sani cewa ga wani abu mai tsada, wani abu mai daraja ta ɗaya a wajen Allah, wani abu mai darajar da babu irinta a duniya balle a lahira, wani mai girma wanda girmansa ya wuce dukkanin tunanin mai tunani, shi ne nake so na yabe shi. To dole kwa na yi karatun yaya ike, na duba sirarsa. Babu abin da ake so mawaƙi ya mai da hankali a kai irin tarihin annabi, sirar annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin hadisansa. Ya yi ilimi sosai, ya karanta wa'annan abubuwan, domin a nan ne zai dinka samun gaba gaba da hasake da zai dinka yaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko kenan, dole sha'iri ya tashi ya yi ilimi. Wannan shine ƙalubale na farko da yake gaban dukkanin wani sha'iri. Domin za mu ga ko da mawaƙa na duniya ko mawaƙa na 'yan siyasa ko mawaƙa na wasu masu mulki, za ga suna ƙoƙari su je su bi tarihin wannan wanda suke so su yaba ɗin. To ina kuma ga wanda zai yaba annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine aula, shine a haƙo na farko ilimi. Nan abu na biyu shine ya saka ikhlasi, ya kyautata niyya a cikin wannan yaban da zai wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nufi zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cewa tsantsar ƙauna ce da soyayya ta jashi yake wannan yaban na annabi sallallahu alaihi wasallama, ba neman suna ba, ba kuma neman wata buƙata ta duniya ba. Kamar yadda dukkaninmu mun sani, mun karanta a Ƙur'ani, mun karanta a hadisai cewa ayyuka ana nufan Allah subhanahu wa ta'ala da su ne, musamman yaban annabi. Wanda duk yake yaban annabi don wata manufa ta duniya, to kaga ai kamar za a ce ya ƙasƙantar da kansa ne, ya ƙasƙantar da darajarsa. Domin duk wanda za ka yabi annabi don yi maka wani abu, to Allah subhanahu wa ta'ala fa shi ne wanda idan an yaban annabi yake iya sakayya a kai, domin duk duniya ba wanda ya isa ya biya ka abin da kai wa annabi sallallahu alaihi wasallama na yabo ko ƙasida ko bege. To don haka mu tsarkake niyya, dukkanin wani sha'iri ya tsarkake niyya, kawai ya zo ya nufi halarar annabi kai tsaye, ya nufi kusanci, ya nufi soyayya ta gaskiya, ya tsarkake niyya. To insha Allah in dai niyya ta inganta kamar yadda hadisi ya tabbata, innamal a'malu binniyat, to Allah zai saka wa abun ƙabuli, kuma insha Allah abin da ake nema na kusanci da annabi da soyayya ba za a taɓe ba, Allah zai bayar. Sannan kuma za a samu haske daga hasken annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a daidai wannan gaɓar muke kira da sha'irai, a misali kamar wajen yabon annabi, kada su dinga amfani da kalma ita ma mai harshen damo, kamar misalin wannan ayar da muka kawo a baya. Domin sha'iri in yi ƙasida, da mai ilimi da mara ilimi da kowa yana sauraron sa, to kada mutum ya dinga amfani da abubuwan da za ka ga sun ɗan saka wa mutane tunani ko wani irin dai tunani a rasa ma me mutum yake nufi. Mutum ya iya ƙoƙarinsa wajen ƙwaƙulo kalmomi da ya san in ya faɗa ya yi amfani da su, ga kalmomi ne cikin girmamawa kuma kowa zai fahimce su cikin sauƙi. To sai saƙon ya isa nan da nan inda ake so ya je. Sannan abu na gaba, duk wanda zai yabi annabi sallallahu alaihi wasallama to ya san irin kalmomin da zai gaya masa. Domin kalmomin da mutum zai gaya wa iyayensa ma dole sai ya yi taka tsantsan bare mai gida. Shi yasa kamar iyayen na mu a cikin harka ta yabon annabi, irin su Imamu na Busiri, irin su Shehu Alfazazi, yake maganar zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Mutum ya auna kalmomin da zai faɗa wa annabi, ya tato, ya duba, iwaro wani mafi tsada, mafi daraja, sannan mafi girmamawa ya gaya wa annabi. Ba kowace kalma kawai mutum daga ya ga ta zo masa a kaɗirinsa na ya yabo da ita ko ya tsara waƙa da ita kawai ya faɗe ta ba, dole sai ya kula.
Shi yasa Imam Busiri shi ma da yake cewa da amadda atun nasara fi nabiyihimu wa hakum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, kai hikima wajen yabansa kuma duk abin da ka sani na girma ne, na kalmomi na girma masu daraja ka gaya masa. Domin kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, sahabbai kalma ce ma ga ta nan kawai mai jumla mai harshen damo ta kalmar ra'ina. Allah ya gaya wa annabi ya ayyuhal ladzina amanu ta farko a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, su Yahudu suna amfani da kalmar ra'ina a matsayin kalma wadda babu ladabi a cikinta, kalma ce mummuna. To sai suke ga larabci kuma an ce kalmar ra'ina ma'ana ar'ini sam'a, kamar za ka yi magana da mutum ka ce da ɗan jima na haka. So sai Allah ya ce bai ma yadda a gaya wa annabi irin wannan kalmar ba. To kaga kuwa dole duk wanda zai yabi annabi ya san wani irin kalmomi ne suka dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Masoyan annabi, sakamakon dai ƙorafi da ya ɗan shigo mana kaza kaza social media za a yi a bashi maudu'i na sha'irai kaza kaza. To amma na fi so dai ka sanar da su da kanka masoyan annabi, shin a iya social media ka tsaya ko kuma kana yin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ma?
Ba sha'iri ba ne, ba sha'iri ba ne, bal almajiri ne. Sai dai mukan yi ƙoƙari iyayenmu daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana na haske daga hasken annabi sallama. Sha'iran in su rubuta ƙasida muna dubawa gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka iya fahimta na wanda zai zama kuskure ne a ciki, ko kuma muna ganin wannan a cire bai kamata a faɗa wa annabi wannan kalmar ba, wannan a sa a guri kaza. Iya abin da muke, wanda shine in ba ku manta ba maganar da na fara yi cewa farkon abin da yake ƙalubale ga sha'irai shine ilimi, mutum ya san wa zai yaba. Kuma kamar yadda na faɗa muku, ita waƙa kawai hikima ce Allah yake baiwarta. Za ka samu mutum ba shi da ilimi na abubuwa da yawa, amma kuma in ya zauna zai maka ƙasida ko zai maka waƙa yanzun nan Allah ya yassare masa ya lamunce zai shirya baitoci. To abin da mu daga fuskar mu kenan muke ba wa sha'irai gudunmawa da kuma duk abin da ya shafi watsa su a midiya da komai da komai. Ƙorafi ba zai zamto ba sai ya zama na cewa abin da yake fannin su ne shi kaɗai kuma ya zama za mu yi magana a kansa. Wannan ina ga shi ne a taƙaice Malam Ismail kafin mu ɗora. Sannan daga fuskar ƙalubale da sha'irai suke fuskanta, duk da ba sha'iri ba ne ni ɗin, muna ɗan tattaunawa da wasu kuma daga zahiri muna ganin abubuwan da suke kai kawo a kai. Babban ƙalubalen da za mu ce kamar sha'irai sukan fuskanta a wannan zamanin shine bai wuce za ka ga sha'iri kusan ya sadaukar da rayuwarsa da lokacinsa cikin hidima ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Koyaushe ya zama na ba shi da wani lokaci da zai je ya gudanar da wasu abubuwa na rayuwa wanda suka zama su ma larura ce ta dole. Misali, wanda ya ɗauki yabon annabi aikinsa dare da rana, to za ka ga baya cika samun lokaci yanda ya kamata kuma wajen yin sana'o'i ba, domin majalisi ne a jere. Daga wannan za ga an kira ka wannan a ranar ga majalisi huɗu, biyar, shida, bakwai, wanda su kuma buƙatu mas'uliyat na rayuwa abubuwa ne na dole na yau da gobe, ci, sha, sutura, kula tufafi, kula da lafiya da sauran buƙatu. To sai ga kuma ɗan kuɗin da ake sawa na wannan da za a caji wanda ya kawo majalisi, za ga kuɗi ne da ba su taka kara sun karya ba. Yanayin yadda ake rayuwar a yanzu, wa'innan kuɗaɗen ba sa iya ɗaukan nauyin shi sha'irin da duk wanda suke tare da shi. To ƙalubalen da suke fuskanta a wannan lokacin akwai irin wannan. Za ka samu mawaƙi na duniya ana iya zube masa miliyan 1 a ɗauko shi dubu ɗaruruwa, amma bana jin a iya sani na bana jin akwai wani sha'iri a faɗin ƙasar nan in dai mai yabon annabi ne da ake ɗauko shi akan kuɗin da ya wuce naira 20,000 ko 30 ko 50. In dai ba jiharsa zai bari ba, iyaka shi ma in zai bar jiharsa a bashi kuɗin mota. To gaskiya sha'irai suna fuskantar wannan ƙalubalen. So wannan shine abin da kowane sha'iri dai kusan Muke ganin ƙalubalen da suke fuskanta. Za ka samu shi mutane masu mawaƙan duniya ɗauko mutum miliyan 1, miliyan 2 a zo a yi masa hadari na nerori. Amma yabon Annabi kana saka kuɗin da ya wuce 5,000, 3,000 ma sai a ce ya yi tsada. To kaga kuwa idan mutum ya ɗauki wannan a matsayin hanyarsa ta iktisabi na rayuwa, to kaga zai haɗu da matsala. Domin abin da ake bayarwa ba zai iya ɗaukar nauyin buƙatar mutum ba. To shi yasa muke ganin kowane sha'iri lalle ya kama sana'a hannu biyu-biyu ya riƙe ta. Wannan zai taimaka masa hatta wajen gudanar da al'amuransa yanda yake so. Zai samu nasara sosai da sosai, kuma zai samu ya ga cewa duk wani abu da ake yi da dukiya ko kuɗin Allah ya yarda don kafawa kai ci gaba, za ka ga ya kafawa kansa. Kuma sannan kira a gurguje saboda ƙurewar lokaci na ƙarshe da zan yi, kowane sha'iri ya ƙoƙari ya ga yana amfani da platform na media irin su Telegram, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook page. Sannan kuma a hankali a hankali, kamar misali ɓangaren YouTube, za a ga in mutum ya buɗe channel akwai stage inda zai kai, shi ma wata hanya ce da zai dinga samun kuɗi sosai da sosai.
To masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna godiya, muna godiya matuƙa sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukuici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kuma aka yi magana a kai da faɗakarwan da aka yi, Allah ya sa ya amfane mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To duk da ba sha'iri ba ne, amma akwai waƙoƙi da yawa a kai insha Allahu na masu yabon annabin. Bari mu taɓa koda ta Dr. Aliyu Na Mangine sai mu rufe da ita. Malam Ismail, mun gode. Bari mu ɗauki koda baiti biyu ne zuwa uku. Malam Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin yabon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Mustapha da hawa da sauka, Rabbu domin so ya kai ka inda ba zai kai waninka matsayin nan ko a lahira ba. Duniya domin ka yaita, lahira domin ka yaita, ya halatta ma sarauta, duniya da ka buƙata ka fi son bauta ka ƙi ta baka zaɓi gidan rikirkita ba. Ka ga addini da sauƙi Annabi Muhammad sallama, muka baka waɗanda sun ƙi jin kiranka saboda gunki. Ya halatta a ɗau su yaƙi a zubar da jininsu ba a hana ba. Wanda duk ka kira ya amsa, mun haramta zubar jininsa shi da haƙƙin dukiyarsa, masu ci sai ‘yan uwansa da magada ƙanƙana da babba. Sai ilahu ya ce rasulu, kaga sunana da naka, na game don so na baka, don mu ɗaukaka ambatanka har abin da ya nauyaye ka muka saryar ba da waiwaya ba.
Gaskiya mun ji daɗi matuƙa sosai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dai kuma abin da za mu ce, kuma ba mu da bakin da za mu iya gode ma. A kawai dai za mu ce maka Allah ya tukuici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu yanzu za mu buɗe wannan gida na mai albarka, masu fatan alkhairi dai da sauran dai mai abun faɗa insha Allahu.